Littafin Ƙarfin Zalmalulu kashi na biyu. Bayan ya dire ta a kan gado, wani kallon ƙurilla yake mata, yana ƙarewa ilahirin ƙirjinta kallo. Shi tun lokacin da yake tare da ita bai taɓa tsammanin cewa ƙirjin Rabi ya kai haka a cikowa ba. Shi kawai yana kallon ƙirjinta ne, amma bai wani sa serious sosai a ƙirjinta ba. Amma dai yana zargin kamar cewa kwana biyu ne ƙirjinta ya cika haka, tun da ba wai haka take ba. Da wannan tunanin ɗin Mahadi ya ƙaraso kan gadon ɗin, inda ya shimfiɗe ta, ya ɗan yi mata rumfa, yana ƙare ma suran jikinta kallo. Wani yawu yake haɗiyewa maƙwat. Ya ce, "Baby na." Ta ce, "Mahadi, ya dai? Ya na kalla kana kallo na kamar wanda baka taɓa kallo na ba, kamar wanda yau ce karo na farko da ka fara kallo na?" Ya ce, "Ke dai ki bari kawai. Ai ina kallo kamar kusan hakan ne. Wallahi na gaya miki wani sha'awar ki ne sosai yake zarya a cikin zuciyata." Wani nisawa Rabi ta yi tana jin daɗin kalaman mijin nata. Ta ce, "To, ai ni mallakin ka ne. Duk yadda ka so ka yi da ni haka za ka yi." Ya ce, "Ai baki shina ba, na kalli ƙirjinkin nan ya wani cika ne ba kamar yadda na saba gani ba." Wallahi kai dai ka fiye tone-tone. To ya za a yi? Kullum a haka dan zauna? Kai ma ka san dole ne zan gyara kaina. A gaskiya ne sosai. Ai na gani kuma sannan ni ma shaida ne. Gaskiya ne. Hannunsa yake zamowa da shi daga kan cibiyanta da ya ɗora. Yana zamowa a hankali a hankali ya zo da hannayen shi kan maranta. Yana wani shafa mata maranta. Sai wani miƙa take yi tamkar ana sandare bulala. Tana wani sassandarewa tana banƙaro masa ƙirjinta. Ga nan na shanunta nan suna wani ƙara haiƙosa, wani ƙara kallon ƙurilla yake musu saboda shi wallahi har ga Allah ya gindaya. Saboda shi a zahirin gaskiya bai ɗauka cewa nonon yarinyar nan ya kai inda ya kai a yanzu ba. Hannunsa bai san lokacin da ya zame ya kai kan dukiyan fulaninta ba. Sai tsintan kansa da ya yi yana shafa mata dukiyan fulaninta. Ita ko wani waro idanuwanta ta yi tana ƙare masa kallo ta ce, "Mijina, don Allah ka ci gaba da taɓa abun da kake da buƙata a jikina. Ba ka da shamaki a kaina saboda kar ka manta ni matarka ce. Amma na kalla kamar kana tsoron taɓa ni." Ya ce, "Mm, mm, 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 kika ce? Ba wai haka ba ne. Kawai dai ina so na yi a hankali ne saboda ba na so na baƙanta miki." Mijina kenan. In za ka baƙanta min ai zan faɗa maka akan cewa ba na so ka yi mini sosai. Amma tunda ka kalla na yi shiru, ai ina da buƙata ne. Ni dai mijina ka yi komai, ni mallakin ka ce. Ka ji ko mijina? Shi kenan, shi kenan 'yan mata. Ba komai, kar ki damu. Ai ni ma ba wai na ce wani abu ba ne. Da wannan maganan ne ya kasa ƙarisawa. Sai tsintan hannunta ta yi a kan sandan girmansa ta dafe tana mulmula masa kan kaciyansa. Wani zaro idanuwansa yake yana ƙare mata kallo. Daga bisani ya dawo da idanuwansa kan hannunta. Ya kalla inda take murza masa kan kaciyansa nan, sai wani ƙara tura mata yake tana ƙara murzawa. A hankali ya ɗago ta ya zauna, rungumo ta yayi a jikinsa gamgam tamkar wani zai ƙwace masa ita. Yana manna mata, tana manna masa na shanunta a ƙirjinsa. Yana jin laushi wani kala hakan nan, wanda shi fa a zahirin gaskiya idan ya ce wai zai fassara wannan kalan laushin ɗin bai san ma ta ina zai fara fassarawa ba. Shi dai kawai iya san dai ta fidda shi a duniyar mutane, ta kai shi duniyar da shi kansa bai san a wani duniya yake ba. Ya ce, "Rabi, Rabi, wallahi, wallahi ina son ki Rabi, wallahi ina son ki, ba zan iya rayuwa in babu ke. Don Allah Rabi, ke ma ki so ni kamar yadda nake son ki." Nisawa ta yi tana murmushin gefen baki. A hankali ta ce, "Farin ciki na kenan. Ai kar ka ji komai. Ni nan mallakin ka ne. Saboda haka za ka iya yin komai saboda kana da damar haka." Wannan kenan. Gefen Mutallab kuwa bayan ya fito daga gida ya ƙara kiran wannan layin da Hajiya ta basa, wato Hajiya Mandiya kenan. Ta kira, "Hello."
Eh, ni ne Mutallab wanda muka yi magana da ke jiya. To shine yanzu na kira ki akan ina kan hanya na kenan na zuwa. Ok, to babu komai, sai ka zo. Nan da minti nawa za ka iso? Allah da ko nan da minti 30 ma insha Allah ina zuwa. Ok, to shikenan, babu komai. Mutallab ɗaukar motarsa ya yi, bai zame a ko'ina ba sai adireshin da Hajiya Mandiya ta tura masa a waya, nan ya sunkuya. Yana tafiya ya kunna waƙa mai daɗi na Oma Ladies Dance Dance Tattalin O, shi ya kunna yana ji yana tafiya yana gyaɗa kansa tamkar wani ƙadangare. Ba da jimawa ba ya iso anguwan da Hajiya Mandiya ta yi masa kwatance. Yana isa ko ya yi sa'a ko ya yi dace, ya samu wani yaro ya ce, "Da Allah ina ne gidan Hajiya Mandiya?" Ya ce, "Ok, ga can." Daga can ma ya nuna masa da hannunsa ya ce, "Wancan gidan ne gidan nata." Ya ce, "To ba komai, na gode." Ya ciro 2,500 ya ce, "To yaro, ga wannan ko babu canji hannuna." Ya ce, "A babban yaya, ai haka ma na gode." Ya ce, "To ba komai, ni ma na gode." Wannan kenan. Nan kuma Hajiya Mandiya tana zaune da wasu yaran mata a gefenta suna matsa mata kafafuwanta, daga ita sai fanti shi kaɗai a jikinta. Su kuma matan babu ko a cikinsu babu wacce take da wani kaya a jikinta, illa kawai shine tarmaman da suka zagaye nonuwansu da shi, shine kawai a jikinsu, amma babu wani kaya a jikinsu. Kowace sai wani matsa take, kowace tana faman shure-shure da sawunta, saboda har ga Allah suna da buƙatan ɗa namiji, dan yanzu shine asalin abin da suke da buƙata kenan. Amma kowace ta kasa fitowa ta yi ma Hajiya Mandiya magana, saboda mazan na gidan gaba ɗaya sun ƙare, sannan kuma babu wani wanda ya zo wanda ya musu daidai da buƙatansu. Saboda in ba ku manta ba, mun ce muku sunan littafin namu Ƙarfin Zalmalolo. Idan ba wai zalmalolonka ya kai ya kawo zai iya toshe ƙasan yarinya ba, ko in ce zai iya toshe ƙasan Hajiya ya cika mata maranta, ta dinga sake maka kuka tamkar wani yaro ƙarami, tana maka magiya akan dan Allah dan Annabi ka ɗaga ta, dan Allah ka yi mata rai, dan Allah kaza kaza kaza, ta dai dinga baka haƙuri akan cewa dan Allah ka sake ta, dan Allah ka ɗaga ta. Irin wa'annan mazan ɗin wannan gidan Hajiya Mandiyan suke da buƙata. In ba ku manta ba, abin da na gaya muku kenan a baya. Mu je zuwa kai tsaye domin mu ji yadda za ta kasance. ‘Yan mata biyun nan, ɗaya ta yi ƙarfin hali ta ce, "Hajiya, wallahi Hajiya ina da buƙatan ɗa namiji, saboda wallahi ni kaɗai na san abin da nake ji." Hajiya Mandiya ta yi dariya ta ce, "'Yan mata kenan, kar ki damu, inda namiji ne yanzu nan da mintuna kaɗan wani na zuwa, zan ba ku shi. Dama ina so na gwada ƙwarin shi in ji zai iya abin da ya cika baki ya ce zai iya. In ya so zan ba ku shi ya ɗan ƙaiƙaya muku ko kafin nan kuma mu ga abin da hali zai." Hajiya da gaske yake yi? Ta ce, "Serious mana, I am true, da gaske nake wallahi." "Ok, to shikenan Hajiya, ba wani abu, mun gode sosai." Ai Hajiya Mandiya ba ta san lokacin da yaran nan suka taso suka haye, kowace ta sa nonon Hajiya Mandiya a bakinta suna tsotsa ba. Wani daɗi ne ya kaure Hajiya Mandiya saboda yadda suke tsotsan nonon ta nan, tana jin daɗi sosai, babu laifi. Sannan ta gefe ɗaya kuma sun sa hannayensu a ƙasanta suna wasa da ɗan dabinonta, nan ma sun ƙara jiyar da ita wani daɗi ne na musamman wanda ita har ga Allah ba ta tsammanin cewa yaran nan suna matsayi haka ba. Ai da ta shina da ta samo musu temporary ko da wanda zai ɗan yinga yi musu abubuwan da ba za a rasa ba. Wannan kenan. Da wannan halin da suke ciki suka ji ana knocking na ƙofa. Mandiya ta ce, "Waye?" Ya ce, "Hajiya, Mutallab ne." "Ok, to shikenan, bari a zo a buɗe maka." Nan Mandiya ta tura ɗaya daga cikin yaran nan ta ce, "Ki je ki buɗe masa ƙofa." Ta ce, "To Hajiya, bari in je in sa kaya." Ta ce, "A'a, je ki buɗe masa a haka, saboda wannan baƙonmu ne kuma ya gaya min cewa ba abin da ba zai iya yi ba, sannan kuma shi ma ɗan harka ne, kuma Ya ce min shi ma yana da ƙwarin da zai iya jiyar da mu duk wani daɗin da muke da buƙata. To kin ga ai bai kamata a ce an yi masa rowan kayan aikinsa ba, ko ba haka ba? Saboda haka ki shigo da shi haka ya kalle ki ma da kyau, saboda ya san cewa akwai fa zafafan yara wanda za su yi abin da ake da buƙata. To shi kenan Hajiya. Hajiya, ai wannan daga ke ne ai, in kika ce ayi, ai dole ayi, ko ana so ko ba a so, ko yayi daidai ko kuma akasin haka. Gaskiya ne 'yan matana. Na gode sosai, shiyasa nake ƙara son ku. Ha haba Hajiya, ba komai. Nan ta taka ta je wanda aka mata bayani kenan, ta taka ta je bakin ƙofa, tana buɗewa ko Mutallab yana ganin ta tsindir haifuwan uwarta, iya abin da yake jikinta kawai shine rigar nono. Ai yana ganin ta ya dake ya basar, amma a ran shi fa ya ji wani kala, saboda sai da ji wani zuciyarsa ta wani bugawa kafin nan ya dake ya ce, "To in shigo?" Ta ce, "Ka shigo mana, ai saboda kai aka zo aka buɗe ƙofar ɗin." Ya ce, "A to shikenan, na gode." Bayan ya shigo ta kulle ƙofar ɗin, tana tafiya a hankali yana binta a baya. Da ya kalla tana mai wani dogaliyo da ɗuwaiwayenta wanda suke sama suke ƙasa, da aka rantse da Allah cewa da gangan take kaɗa wani ɗuwaiwayen nata, amma ita ina, ita bata san ma suna sama suna ƙasa ba, kawai dai ta san tana tafiyan ta normal ne. Amma Mutallab tsabar jaraba irin nashi da kuma sha'awansa ya kasa haƙura, sai da ya ƙara saurinsa ya je ya sa hannunsa ta bayanta ya zagayo ya ɗan riƙe mata maranta da hannayensa guda biyu, sannan ya manna bayanta da ƙirjinsa, sannan kuma gabansa ko in ce zalmalulunsa yana gogan ɗuwaiwayenta, don already ma ya riga ya gama tashi ya tsaya ballin bal, sai wani harbin iska yake yi. Ƙasa ya yi da bakinsa ya ɗora a kan shoulder nata yana mata magana a cikin kunne. "'Yan mata, ina fatan dai da ke zan fara morewa ko, kafin nan daga baya in za a bani wasu ma a bani, saboda ina shigowa da ke na fara yin tozali, sannan idona ya yi tozali da wannan tantsa-tantsan nonuwan naki. Ya kamata a ce kin bani su na tsotsa sosai yadda ya kamata, saboda shi ne a raina kuma sannan shi nake da buƙata." Wani murmushi ta yi na gefen baki ta ce, "To yanzu kan ai komin gaggawan ungozoma da ta jira a haifu ai ko, saboda haka ga can Hajiya Mandiya, da ita za ka yi magana, kafin nan ne ka bisani sai ka dawo gare ni." Wani daɗi ya ji yadda ta karɓe sa, sannan kuma wani daɗi ya ji yadda ya ga suna bin umarnin uwar ɗakin nasu. Allah sarki, duka duka a nan zan dakata, mu haɗu a littafi na gaba domin mu ji yadda za ta kasance.